Sannan kuma ɓoye ilimi haramun ne, haramun ne ɓoye ilimi. Ka yi karatu sai ka zauna kawai, Allah ya maka ni'ima na ilimi, kai ba ruwanka da karantar da mutane, ba wa'azi, ba da'awa, a maka tambaya ma kila ba za ka amsa. To shari'a ba ta yadda da wannan ba. Abu Huraira yana karantar da hadisi. So suka ce kai ka yawaita karantar da hadisi. Sai ce walau da ayata ni fi kitabillah lama haddasu adan hadisi. Ba don ayoyi guda biyu a littafin Allah ba, ba wanda zan karantar da shi hadisi. Da sai koyi ilimin hadisi. To amma akwai ayoyi guda biyu alqur'ani wanda suke wajabta maka sai ka fito da ilimin. Shine innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun illa alladhina tabu wa aslahu wa bayyanu fa ulaika atubu alaihim wa ana tawwabur rahim. Waɗanda suke ɓoye ilimi bayan Allah ya saukar da shi na shiriya da hujjoji, bayan Allah ya saukar da shi a Alƙur'ani ya bayyana shi suka ɓoye, wa'annan Allah ya tsine musu, ko masu tsinuwa ma sun tsine musu. Allah ya tsine wa mai ɓoye ilimi. Sai dai wanda ya tuba, ya gyara halayensa, ya bayyana ilimin bayan da ya ɓoye, to sai Allah sai karɓi tubansa. Allah mai gafara ne mai jin ƙai. Kaga dole ka fito da shi, baka ci ta zama ba ka zauna ka ce wai a'a ai ba dole ba ne da sauransu. Sannan hadisi ya inganta a Musnad na Imam Ahmad, manzala sun ce man katama ilman ya'lamuhu aljamahu Allah yawm al-qiyamati bil ijami min nar. Duk wanda ya koyi wani ilimi da ya sani, to Allah zai masa linzami na wuta ranar alkiyama. Ilimi na shari'a. Kaga baka ci zama ba. Saura minti na amma yau ka yi, na ji sai na yi awa 2.